Rugun babban motsi, babban gora sai magogin ƙarfe. Kaga titi ba a tsallaka ka sai an waiga. Baka tukunya mai farar da farin tuwo, kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa. Kaga daren Lailatul Qadr, wato Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, baya goya marayu. Dan shine zai ceto mu a cikin halin ha'ula'i, dan shine zai ceto ƙasar mu Najeriya daga cikin halin da muke ciki na yunwa da rashin tsaro.
Haka ne na rambaɗau zancenka, domin Alhaji Atiku Abubakar yana da ƙudirin ceto al'ummar Najeriya daga cikin halin haula'in da ake ciki. Don haka ko da naka ka na ƙwarai.
Yara dun Allah kam. Aki yasa na ga mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Shi burin ci kawai matasa, matasa, ina matasa suke, ina makiyaya. To kaga kam yanzu idan Allah ya bashi shugaban ƙasa, to ni na rantse da aradu kam. Wallahi matasa su ne suke da gwamnati. Don haka matasa, ku yi ƙoƙari ku zaɓi mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Tabbas, domin Alhaji Atiku Abubakar ya yi alkawari zai tafi da matasa a cikin gwamnatinsa. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, bai tsaya a nan ba, ya yi alkawari zai taimaka wa 'yan kasuwa kuma zai bunƙasa harkar noma. Alhaji Atiku Abubakar, gaba gaba dai ɗan toran giwa, Wazirin Adamawa 2023 sai kayi da yardar Allah. Wannan saƙo ne daga Abba Gashuwa, shugaban ƙungiyar matasa na Atiku ne kawai. Matashi mai kishin ƙasa, mai kishin Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wato Abba Gashuwa.
Atiku Okowa, ku